Khadija Mai Numfashi ta kuɓuta daga hannun jami'an tsaro. 'Yan bindiga sun fara yin ƙarfi a Kano. Jarumar Kannywood kuma jarumar TikTok Khadija Mai Numfashi ta samu da numfashin nata ta shaƙi iskar 'yanci bayan wani ɗauki ba daɗi da ya faru tsakaninta da abokiyarta aminiyarta Marwat Dallatu. A lokacin da Khadija Mai Numfashi take balbalin bala'in masifa akan rigimar tata da Marwat Dallatu, sai ta ambaci sunan wani bawan Allah a cikin rigimar tasu mai suna Kabiru Legas, wanda da alama shi wannan Kabiru Legas saurayin Marwat Dallatu ne, kuma saurayi ne a gurin Khadija Mai Numfashi.
Ɗin shi mu mun yi postin, mun ji mu 'yan ƙarya ne. Shi kuma Kabirin da kike maganan wai da ni da mamana ya zo ƙwace, ƙarya kike yi. Kabiru Legas ɗin da kika je, ai ni na san saurayinki ne. Kar ki manta da zuwanki da dawowarki babu wanda Kabiru bai faɗa min ba. Kina cikin ɗakin shi a Legas ya kira ni waya ya ce min ga kikin zo. Kwana ɗaya zaki ki tafi, nace dan Allah dan Annabi ya baki ki kwanakin da zaki. Ya ce shi ba zai iya rayuwa da ke ba, bai san ke tsohuwa ba ce, nonon ki har ciki. Ko kin manta? Babu abin da Kabir zai yi yau a ce ban san da shi ba. Sharrin da kike tunanin ya min ke ma ya miki. Cewa nonon ki har ciki. Ko biki gayyace shi auren kanwarki ba? Kin gayyace shi, ya kira ni ya ce Marwa ta gayyace shi auren kanwarta. Ya ce shi ba zai je ba saboda ni zan je. Sai na ce mai to ni zan fasa zuwa shi ije. Auren kanwarta ki waye haska miki bikin? Ba ni bace ba? Ke da kika zo auren kanwata waye san ma kin zo, waye san kin tafi? Duk duniya ba wanda bai san auren na sai ba, ban gaya miki gaskiya. Balantana a zo kan auren Mai Numfashi an tashi. Auren ki waye izo, waye san ki, waye san ki a TikTok din gabaki ɗaya? Sai fa da kika fara duetin din bidiyoyi na, kina kwakwafan abubuwan da nake yi sannan aka san ki a duniya. Ni fa na daga ki fa. Ki je ki tambaya in ke biki sani ba, kin sani. Har da zaki maganan wai mahaifiyata ta kira shi ta, ƙarya kike yi. Wallahi la'azim ko goma ta zube tafi ƙarfin biyar albarka. Ƙarya kike yi da ke da shi dan mai cin uwarku da ke da Kabir Legas ɗin. Yanzu zan kira shi. In je ka manta abubuwan da ka faɗa, ke in ana ma faɗan ma sirri ana cewa sirri, ke daga ido ki kalli ma mutum. Ai ni sai ba jikar ki ce, ni kuma yar cikin ki ce.
Bayan duk waɗannan zafafan kalamai da Khadija Mai Numfashi ta faɗa akan saurayin nasu Kabiru Legas, abin bai tsaya iyaka nan ba, sai da ta ware Kabiru Legas ɗin ta kutuntuma masa manya-manyan ashariya, kamar da yadda za ku ji kai tsaye daga bakinta kafin mu ɗora a labarin.
Sannan shi ma Kabirin dan mai cin uwar shi sai na bi shi sai na mai magana. Ai ba tsoron shi nake ba. Sannan zan mai tuni akan abubuwan da ya faɗa min. Zan zo miki da boys na biyu. Sannan kuma zan kawo miki hujja. Dan dai wayata ta ƙone, billahi lazi da sai na screenshot din da na masa lokacin da zai fita daga ɗaki ya ce ga kicin a zaune, bai dai hasko ki ba amma kina ɗakin da in na tura miki kayan jikin shi zaki tabbatar da shi ne kin je gurin shi. Na san kin je gurin shi ai. Ba cewa ima ta kanshi kika fara hawa jirgi ba? Lokacin da kika tafi ai dan na sani duk kallon ki nake yi. Yo da Kabirin yanda ice mun mutunci, ke kina tunanin ke ma zai bakki ne? Ke wace ce? Ni fa matar fa da zai aura ce fa a baya, kuma na guje shi. Na bi Ibrahim din da ya tsana duk duniya. Ya aiko ya karɓi motar shi. Ke kina ma da arzikin da wani zai kalle ki ya baki mota ne?
To bayan dai jaruma Khadija Mai Numfashi ta gama wannan saukali akan Kabiru Legas, shi kuma Kabiru Legas ta ɓangarensa bayan ya duba maganar ya kalle ta da idon basira, sai ya ga cewa ai ko ana ha maza ha mata ba yanda za a yadda ya amince da wannan cin zarafi da cin kashin da Khadija Mai Numfashin ta yi masa. Bari ku ji wannan rahoton wanda Salisu Muhammad Ofisa, shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewacin Najeriya, ya yi bayani a kan lamarin kamar yadda shafin Hikima Radio and Television ya wallafa.
Jiya muna rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Kabiru ya shigar da ƙara a Legas cewar wannan yarinya ta yi defamation of character a social media nasa. Kuma bayan nan har akwai an shigo da wani a takardar lauyoyinsa, an shigo da wani kamar crime a ciki.
Wanda mu a ganin mu a ƙungiya muke ganin yarinyar ba ta ma kama da wannan abin da yake kalubalantar ta ba, da yake tuhuma a kanta ba a rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. To bayan nan mun yi iya ƙoƙarin mu mai intervening mu ga cewa ajiyan ba a tafi da ita Lagos ba. An tafi da ita Lagos cikin damuwa, to ba a san inda take ba, iyayenta sun damu, uwarta ta damu. To abin da za mu iya yi a ƙungiya mun yi mun making contact mu ji a ina ma take. Sannan na uku, akwai tuhuma mai ƙarfi a kanta wanda shi yayi, wanda kowa ya san ƙarya ne, ba za ta iya yi ba wannan yarinyar.
Takamaimai yallaɓai, kamar menene laifin da ta aikata?
To laifin da yake tuhuma kenan, yana cewa ta haɗa baki da wasu, ta ce za ta sa a kashe shi, amma an yi kai masa hari a Legas, wanda mu mun san wannan shirme ne, ƙarya ne. Sannan kuma ga abin da ta yi, ta ce kaza, ta ce kaza. Wannan kuma ni ya faɗa ne tsakanin ƙawa da ƙawa, aka yi lafazi tsakanin ƙawa da ƙawa, saboda haka bai ma shafe shi ba bare a yi zo wannan sharrin da sauransu da ya faru.
To wannan al'amari dai ya jefa 'yan uwan Khadija Mai Numfashi da masoyanta a cikin gagarumin tashin hankali da damuwa, har da ma masu rusa kuka akan abin da ya faru da Khadija Mai Numfashin.
Dan Allah da Annabi, Khadija, a Khadija a ina ta san 'yan daba? Khadija a ina ta san 'yan fashi? Dan Allah dan Annabi. Ya Allah, Allah wanda
To daga ƙarshen ƙarshe dai Khadija Mai Numfashi ta samu ta numfasa, ta shaƙi iskar 'yanci. Kamar yadda za ku ji wannan rahoton shi ma dai daga shafin Hikima Radio and Television, inda shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Arewacin Najeriya ya yi magana.
To kamar yadda kuka samu labari kuma muka gaya muku tun jiya cewa akwai yiwuwar za a sake ta yau ranar Litinin. To Khadija Mai Numfashi dai an sake ta, kuma rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske saboda ta saurari abin ciki da waje, ta kuma saurari dukka irin tuhumar da ake mata, kuma an samu daidaito, kuma an sallamo ta, kuma ta zauna a hannun hukumar 'yan sanda ba tare da tsangwama ba, ba tare da wani tashin hankali ba, ba tare da an ci zarafinta ba. Saboda haka an sake ta, ta fita daga wannan zargi da ake mata.
An sake ta, kes ya mutu kwata-kwata ko kuwa a'a an ba da beli ne za a ci gaba da kes?
A kes ya mutu, insha Allah.
To wannan rigima dai tun da aka fara ta, wato tun daga waɗannan zafafan maganganu da Khadija Mai Numfashi ta faɗa, wanda a cikin maganganun akwai iskanci ƙarara, akwai kuma zargin aikata baɗala. Sai dai har rigimar ta mutu ba a ji hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta ce uffan akan maganar ba. Wato dai Hisba ta yi gum da bakinta, duk da cewa ta sani ta kuma ga abin da ya faru. To Allah ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, jihar Kano da ake ganin tana cikin jihohi a arewacin Najeriya da ake zaman lafiya, ake da ƙarancin 'yan ta'adda, ko ma a ce babu 'yan ta'addan gaba ɗaya, sai dai ƙananan 'yan daba masu ƙwacen waya waɗanda ba ma sa amfani da bindiga sai dai wuƙaƙe. To yanzu dai abin da ake gudu, abin da kuma ake fargaba shine 'yan bindigar sun fara shiga jihar, har ma sun fara yin ƙarfi. Mazauna ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano sun bayyana tsananin damuwa da kaɗuwa da tashin hankali da suke ciki akan yadda 'yan bindiga ke ta shiga yankin suna musu ɗauki ɗaiɗai, suna kai musu munanan hare-hare wanda yake sanadiyar mutuwar jama'a da dama da ke yankin. Sannan kuma 'yan ta'addan bayan kashe mutanen garin da suke yi, sannan suna yin garkuwa da wasu. Bugu da ƙari kuma suna sace tarin dabbobi na al'ummar da ke yankin na Shanono. Wannan al'amari dai na 'yan ta'adda ya ta'azzara a ƙaramar hukumar Shanono da ke jihar Kano, a inda 'yan ta'adda daga jihar Katsina Ke shigowa zuwa yankin, wanda hakan ya sa al'ummar da ke zama suke rayuwa a yankin Shanono a jihar Kano a kowane lokaci, ko da dare ko da rana, suna zama a cikin tsoro da fargaba domin 'yan ta'addan suna shiga garin a kowane lokaci, kuma idan sun shiga ba ƙaramar ɓarna suke yi ba.